Yau babbar rana ce, Kacalla Yelo fa ya bar duniya. Eh, Kacalla Yelo dai, wannan babban ɗan ta'addan. Nin bara mu kira shi kawai da wai Fulani mai bindiga, babban ɗan ta'adda, ɗan kidnapping, ɗan bindiga wanda ya addabi arewacin Najeriya tsawon lokaci, sannan kuma ya addabe ta da kidnapping da kuma kashe mutane wanda basu ji ba basu gani ba da sunan 'yan bindiga ko ɗaukan fansa ko kuma wani abu makamancin haka. 'Yan bandit yau dai sun kai shi, sannan kuma ya bar duniyan nan. Magana dai da ake shine a haɗakar jami'an tsaro wanda ya haɗa da hadda civilian JTF da kuma 'yan vigilante sun kai su mame, sannan kuma suka samu nasarar kashe shi tare da wasu da dama. Sannan kuma kamar yadda kuke gani a bidiyo, sun ja shi akan titi na tsawon lokaci har ya bar duniya. Ma'ana dai shine sun ta jan gawan shi da mashin bayan sun ɗaure shi a jikin mashin, suka ta jan shi har ya bar duniya kamar yadda za ku gani a jikin bidiyo, wanda kuma wannan ba ƙaramin nasara ba ce a yaƙi da ta'addanci. Ko ba komai dai wannan yana jagorantan wasu da dama wanda suke aikata laifuffuka, sannan kuma ko ba komai za a samu raguwar laifuka ta na wani lokaci. Saboda menene? Bawan Allah nan dai shine jagoran wasu 'yan bindiga wanda yana da yara a ƙarƙashinsa. Bayan yana da yara kuma shi yake ba su makamai da kuma yake ba su biyan su, ba su abin da za su ci yau da gobe idan aka yi kidnapping ko kuma aka saci abubuwan da mutanen da basu ji ba basu gani ba. Yanzu shi da aka kashe shi, contact ɗin da suke da shi da wanda yake siyan makamai a gunsu akalla dai ya yanke. Ba zai dinga communicating da wanda suke siyan makamai ba. Sauran yaran da suke kasan shi kuma, kafin su samu gun da za su fara siyan makamai ko kuma a samu wani sabon jagoranci, in Allah da su ma sojoji da hukumomi za su karasar da su ko kuma za su gama da su. Muna fatan za a ci gaba da samun waɗannan nasarori, wanda kuma gashi a gaba jihar Benue shi ma an kama wanda suka kashe wannan arɗan Fulanin nan, su ma an kama su. Sannan kuma an rawaito cewa yanzu haka maganar da nake akwai sojoji masu tarin yawa a garin Gumi, wanda kuma su ma suna ci gaba da yaƙi da 'yan ta'addan nan, wanda mutanen gari sun shaida haka kuma sun tabbatar da haka, kuma sun ɗauki hoton bidiyo sun sake, sun ce gashi sojoji fa za su je kai 'yan ta'addan nan hari. Sannan kuma an tabbatar da cewa sojojin suna aikin da ya kamata. A gefe guda an rawaito cewa sojoji zuwa yanzu sun kashe kusan 'yan ta'adda fiye da 300, fiye da 300 a satin da ya wuce. Duk da cewa akwai wani hoto da yake yawo a social media cewa sojoji sun kashe 'yan ta'adda fiye da 300, wannan hoton an tabbatar da cewa ƙarya ne. Wannan hoto ne da ya faru kusan shekaru da suka wuce, wanda kuma an ce ya faru ne a South Africa. Amma dai shine an tabbatar da cewa sojoji sun kashe mutanen nan, 'yan ta'addan nan masu mugun yawa, amma babu wani hoto daga gun sojoji ko kuma daga gun mutane da zai tabbatar da magana. Amma dai yanayin yacce mutanen gari suke ɗaukan hoton 'yan sojojin lokacin da suke wucewa, sojoji ga su nan kaza kaza za su kai ma 'yan ta'adda hari, an tabbatar cewa sojojin nan fa suna aikin da ya gabata. Abin da nake so in ce a nan shine mu ma ɗin mutane mu ci gaba da bada gudunmawa, waɗanda suke zaune a ƙauyuka sannan kuma suke ganin wucewa da zirga-zirgar waɗannan 'yan ta'addan, su ba da gudunmawan da ya kamata na ganin cewa in sun ga 'yan ta'adda a waje kaza ko mashinan su ko motsin su, su kira 'yan sanda mafi kusa su sanar da su, su 'yan sandan su ma za su sanar da waɗanda suka dace, ko kuma su kira sojoji mafi kusa su sanar da su cewa ga abin da yake faruwa, sannan kuma sojoji za su ɗauki matakin da ya dace. Muna ma shugaban ƙasa fatan nasara a wannan yaƙi da ya tayar, ko da a ce aikin kamfen yake yi, muna fatan nasara. Damuwar mu shine a samu zaman lafiya, sannan kuma zaman lafiyan ba iya lokacin zaɓe ba, ya zamanto zaman lafiya mai ɗorewa wanda zai ci gaba har bayan zaɓe, wanda zai ci gaba har bayan zaɓe, ba wai abin da za a yi wai yau gobe ya sake dawowa ba. Sannan kuma a samu root cause, ainihin abin da yake sa su suke shiga ta'addancin nan, a magance shi. Idan ba ku manta ba, lokacin mulkin Buhari, abin da ya sa muka zaɓi Buhari shine saboda ya kawo ƙarshen Boko Haram. Tabbas Boko Haram an ci ƙarfinta kusan fiye da 90%, fiye da 95% ma an ci ƙarfinta, amma kuma sai aka zo kuma daga rikicin Boko Haram sai ya koma kuma rikicin 'yan kidnapping, wanda kuma wannan abun ba ƙaramin barazana ba ne, wanda kuma rikicin Boko Haram ya ƙunshi garuruwa ne da suke yankin Gabas Tsakiya, amma fa rikicin kidnapping ɗin nan ya ƙunshi garuruwan da suke Gabas ta Tsakiya, Gabas ta Arewa da kuma, sorry, rikicin Boko Haram ya ƙunshi garuruwan da suke gabas ta North East, arewa ta maso gabas, wanda kuma wannan rikicin kidnapping da 'yan bindiga shi kuma ya ƙunshi North West, North East ɗin da kanta, sannan kuma North Central ita ma ɗin duka ya ƙunsa, wanda muke fatan cewa kar a yi irin yaƙin da aka yi a lokacin Buhari, ya zamanto an gama da wani rikicin wani kuma ya ɓalle. Muna fatan an gama da 'yan ta'addan nan ko kuma Muna fatan Allah ya ba mu sojoji da kuma shugaban ƙasa nasara a yaƙin nan, sannan kuma an gama da su, ya tabbatar da ya samu hanyar da za a rufe sake buɗe ƙofar wani ta'addancin. Ta wani hanya? Ta hanyar yin adalci ga wanda aka zalunta, sannan kuma ta hanyar hukunta wanda aka kama da laifi, sannan kuma ta hanyar samar da ayyukan yi da kuma ilimi ga waɗannan mutanen da suke aikata ta'addancin nan, da kuma ta hanyar samun tallafi da sauƙaƙa rayuwa, maybe ta hanyar sponsoring ɗin ko kuma subsidizing ɗin taki wanda ake noma da shi, wanda zai sa abinci ya sauƙi, kowa ya iya affording abin da zai ci, sannan kuma kowa ya iya menene zuwa gun da yake so cikin kwanciyar hankali. Su fa 'yan Najeriya ba su da budget mai yawa. Iya budget ɗin 'yan Najeriya shine su samu zaman lafiya, mutum ya iya fitowa ya je gun da zai je, sannan kuma ya samu caji a wayar shi. Idan ka ba ma ɗan Najeriya wannan abun, ka gama, ma'ana ka gama da shi. Abin da ya sa na ce caji shine ya samu wutan NEPA. Ko da yaushe akwai wutan NEPA, akwai tsaro. In ka ga dama ka je ka tai satan kuɗin ka, ɗan Najeriya ba lallai ya damu da kai ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro. Shi kuma wannan bawan Allah da aka kashe shi, wannan ɗan ta'addan, wato Kacalla Yellow, muna fatan Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, sannan kuma ya je ya girbi abin da ya shuka a can wajen. Muna fatan kuma nasara wa jami'an tsaronmu. Allah ya taimake mu a wannan rikici da 'yan ta'adda, sannan kuma ya kawo ƙarshen rikicin nan.